Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkamu da kasancewa wannan sabon bidiyo. Sunana Muhammad Lawan kamar da kasa. A title na bidiyon nan, kamar da gani, yadda ake hacking. To insha Allah a bidiyon mu na yau zan nuna ma yadda zaka kare kanka daga hacking na Facebook. Kasancewa yanzu zamani ya riga ya canja, za ga ana hacking na abubuwa makamancin haka da sauransu. Sai ku gani yanzu wani ya zo ya muku hacking na abu, mutum kuma yana ƙoƙarin ya kare bayanansa daga hacking, sai ku ga wannan abin ya zo ya sa an mai hacking. Abin da ya sa na ce bari muku wannan bidiyo, na ga ana bin wa'insu hanyoyi ne da za a je a samu mutum a mai hacking nasa. Sai na ce ya kamata a ce na gaggawa na gaya muku duk wa'insu hanyoyin da ya kamata a ce kun sani, kada ku yadda mutum ya yi amfani da wannan dama, saboda yanzu zamani ya canja. Za ku gani Facebook da Instagram da sauransu, za ga kana amfani da shi, sai ka zo gani daga baya an yi hacking nasa. To me yake faruwa da wannan abu? Na ɗaya, bari fara shiga muku hanya na ɗaya. Hanya ɗaya yadda suke dama suke yin hacking, suna hacking suna amfani ne da wani abu wadda zai ɗauko ma fiska, kamar yanzu na Facebook naka, bancin ka riga ka yi sign up. Kamar yanzu Facebook naka da kake amfani, za ga an turo ma wani message, a ce ma message ɗin nan gashi gashi, ko kuma ka je ka zaɓe ni kaza, ko kuma ka je ka yi sign up da abu kaza, za ka samu abu kaza. Ba zan barin ba ku example na nuna muku irin message ɗin da suke turowa, saboda kowa ya kamata a ce ya kare kansa daga wannan abu. Bari nuna muku message na ɗaya wadda suke turowa. Kun ga yanzu example, gashi nan kan wannan account ɗin, gashi nan an tura min "Are you a YouTuber?" Sai WhatsApp na yi reply da kanshi. Gashi nan abin da za ku gani a nan wajen, ta ce ku zaɓe ni ra'ayina akan ƙawata da saura da saura, kuma ku bani haɗin gwiwa me da saura. To shi yasa ga nan sai ta zo ta tura min wani link a nan wajen, ko zan ce suka tura min link, saboda maza ne suke amfani da sunan mata. Sai suka tura min link a nan wajen: Latsa hanyar haɗin yanar gizo ku shiga asusun Facebook ɗinka domin zaɓar ni a kan Facebook. Kun ga wannan hanya ne dama wadda suke za a ga za an turo ma kowa da kowa, ko kuma a ce ka je ka shiga wani abu, ko kuma a ce ga wani bidiyo. Yan uwa yanzu sun san cewa akwai abubuwa da dama wanda ake rajista da Facebook. To sai mutum ya yi cewa tunanin wannan abin yana yin rajista da Facebook makamancin haka da sauransu. Bari nuna muku yadda zaka linkin, yadda linkin yake. Bari in copy linkin tukunna, ko kuma na danna linkin mu je ku ga yadda abin yake. Yanzu wannan sun riga sun ɗauko dukkan wani fiska na Facebook ne. In ka gani zaka ce fiskan Facebook ne, babu abin da ya raba sa. Sai ka zo ka sa wa'insu bayananka, za ga ya nuna ma wani abubuwa makamancin haka daban. Bari nuna muku yanzu, zai kawo mana fiskan Facebook kamar haka. Gashi nan yana budewa, sai mu ɗan jira. Zai kawo mana fiskan Facebook. Bancin ka riga ka sa bayananka, shi kuma zai je mai a data save ne. Gashi nan yanzu kun lura kamar yadda mutum yake yin sign up na Facebook. A nan ya ce mu sa email namu da password namu. To bari tabbatar muku da cewa dole Facebook in dai matuƙa ka yi rajista da shi, ko da ka sa email naka mara kyau, ba zai taɓa yin amfani ba. To yanzu bari ku gani gwada sa muku wani email a nan, ko kuma wani rubutu jagwalgwalo. In mu yi login, me zai ce mana? Yanzu bari dai mu yi, bari mu yi wannan. Yanzu bari mu sa wannan rubutun, bari mu sa wannan rubutun da ya fito. Wannan hanyoyin da suke, sai ka riga ka sa bayananka. Kana gama sa bayananka, su kuma za su ɗaukan dukkan wayansu bayananka, sai dai ka tashi ka gani babu Facebook, saboda sun riga sun ma ƙwace dukkan wayansu password naka, ya riga ya kama wannan wajen. To bari mu sa password kawai, mu sa HHH. Bancin mun riga mun sa HHH, sai mu zo mu danna login. Za ga meye zai bamu a wannan wajen. Zai kama wani abu makamancin haka da saura, ko ya nuna muku tallan wani abu, ko kuma wani abu makamancin haka da sauransu. To wannan abun dukkan bayanan amfani da Facebook, in ka zo wannan wajen za ka yi tunanin cewa wannan account ne na asali, saboda haka za ka ce za ka yi sign up da shi. Yanzu kun lura kun gani, mu ba zai kai mu cikin Facebook ba, sai dai kai mu wani hanya daban, saboda an yi kwaikwayo. Kamar yanzu masu amfani da platform da yawa za a iya muku haka, za a ce ku je kaza ku yi sign up saboda a baku, ko kuma za a ƙara muku abu kaza makamancin haka da saura. Kun ga yanzu ga abin da ya kawo mu, ya riga ya kamo ni wani shafi daban, za ga an yi login nasa.
To wannan shine hanyar da suke amfani da shi, ba ma iya Facebook ba, matuƙa inda sun riga sun rubuta sunan website ɗin, za a gani sun website, shi kuma wancan zai kwafo dukkan wani website. Yanzu za a ga an ɗauko ma irin na Inksme da sauransu, duk za ga ya ɗauko wa'annan fiskokin website ɗin. Haka yake, kai kuma sai ka sa bayananka, su kuma za su ɗauka wa'annan bayanan. Abu na biyu kuma wadda ake hacking na Facebook shine hanya kamar haka, wadda za ga mutum yana amfani da password nashi wajen suna, sai ga ya yi amfani da password shi, ya sa password kamar sunansa ko kuma namban waya. Ya jama'a, wannan kuskure ne, saboda akwai wani abin da ake amfani da shi ake cewa dictionary attack. Dukkan wa'insu masu hacking in sun zo yin hacking, za ga sun zo sun ma hacking na Facebook. Yanzu sun sa password naka, wannan sunan da yake bayarwa, ka sa sunanka baka ba characters, shi kuma wannan dictionary attack ɗin, in dai matuƙa suna ka sa, zai kama suna, zai kama password ɗin, zai kama mai shi password naka a cikin sakanni. In kuma namban waya ka sa, zai iya kama a cikin sakanni. Amma matuƙa in dai ka ji gwalgwala password, kamar ka sa A babba, B ƙarami, ka sa wayansu nambobi, kamar ka sa password guda 20, to wannan ba zai sai ya yi shekara 100, sai ya yi shekara 500,000. To wannan shine abin da yadda baturai suka ga. Abu na uku kuma, za ga yawancin 'yan uwanmu suna yawan bin wani link a Facebook. Za ga an tura ma message kamar kamfanin Facebook haka da makamancin Facebook. Matuƙa an dai ka danna shi ma, wannan yana iya canja password. Dukkan wani message ɗin da ka gani a Facebook ko kuma an tura da sunan Facebook a Facebook naka, notification an tura ma, za ga kamar kamfanin Facebook ne ta tura, sai ka duba, ba kowane link ba ne ake bi. Ko kuma za ku iya gani wa'insu sun same ku ta bidiyo, wannan ta message za a tura ma message bidiyon banza, za a ce ka ga bidiyo na tsirara da saura da na Facebook. To wannan shine abubuwa hanyoyin da ake samu ake yin hacking na Facebook na mutane. Ya kamata a ce kowa ya san dukkan wanda tura ma ya ce ma ga link na abu, kai sign up da Facebook naka, ba ma iya Facebook ba, ko da Instagram da sauransu. Irin yanzu akwai platform, kamar yanzu akwai na neman kuɗi. Ku duba yanzu cewa akwai irin su Upwork da makamancin haka da sauransu. Sai ga ka je ka riga ka tara kuɗi, sai a ce ai ka ƙara bin wannan link, in ka ƙara yin rajista wannan wadda za ka samu kuɗi baninkin baninki. Sai ka je ka riga ka sa wannan, shi kuma mai shi hankalinsa yana kwance yana jira. Bancin ka riga ka yi sign up, shi kuma zai gani dukkan wayansu password naka, ya riga ya ɗauko password naka, baka isa ka yi wani abu ba makamancin haka da saura. Shi yasa ya kamata a ce in uwa kowa da kowa ya kare kansa. Dukkan wayansu abubuwan da aka tura ma baka yadda ba, kada ka yadda ka bi wannan link ɗin. Allah sa mu dace. A wannan bidiyon namu ina roƙon idan yanzu ne farkon zuwan ka channel, ka danna mun subscribe, ka danna mun ƙararrawar sanarwa.